Abin da nake so al'umma su fahimta gaba ɗaya wanda suka taru a cikin wagga salle, kamar yadda aka ce zancen ƙasa ne shine tara muna. Kuma in ana zancen ƙasa, ba a magana wane, ba a magana wancan, ba a magana wanga gungu, ƙasa ake sawa gaba. Abin da ya shahi magana tsaro, kamar yadda commissaire ya yi bayani dalla-dalla, ya kawo hujjoji bisa kawo da dabaru yadda ya kamata 'yan ƙasa mu bi don ya zama cewa an sami ingantaccen tsaro. Ni zan ƙara da cewa ya kamata al'umma mu gaba ɗaya na Niger da mu fahimta cewa wanga tashin hankali da ya zo mana cikin wanga zamani ba komi ba ne ba, arzikin da ke ƙarƙashin ƙasanmu ne ya jaya mana. Arzikin da ke ƙarƙashin ƙasanmu ne ya jaya mana saboda shekaru da shekaru iyayenmu da kakanninmu sun zamna cikin wani hali na buƙata, kuma ba don babu abin ba, sai ya zama cewa wasu ne ke ƙetaro ruwa, su ƙetaro sahara, su ƙetaro dutse, su zo su kwashe mana arziki, su samu cikin halin ha'ula'i, su kwashe wannan arziki su koma da shi. Kenan cikin gwagwarmayar da muke yau ita ce yaya ne za a yi wannan inci mu kwato shi, wannan arziki ya koma namu. Kuma shi ne gwagwarmayar da CNSP take, shi ne gwagwarmayar da Tiani yake yau. Duk abin da muke da 'yan hular hula da CNSP kanta, ba kanta ba ne take ma, ɗiyanmu ne muke ma, jikokinmu ne muke ma, kanmu ne muke ma. Kenan ya kamata a ce duk abin da za ni ya zama cewa kan mu haɗe ki, kuma ya zama cewa bayan shugabannin muke. Ba a shugabanci ko kuma ba a baka abu ɗan adam a ce babu kuskure. Shi ne mutane ke ba mu mamaki, sai a ce ka ba za a kuskure ba. Ɗan adam dole ya kuskure, amma gwadawa za ka yi da alherin da kuskuren wani yawa. Inda ke da kuskure ka ce a gyara, ba laifi ba ne. Kuma mu mun imani, mun tabbata da cewa ɗan abu kuskuren in kuskuren ne ana gyarawa. Kenan me ya kamata ɗan ƙasa yi? Shine ya kama daidai gwargwado wanda yake iya, kowa inda yake. Yadda shugaban ƙasa yake kama yake aiki a présidence, yadda minister yake yi, kai ma kana ƙarƙashin rumbunka kana ai kamawa yadda ƙasa za ta ci gaba. Kamar yadda commissaire ya ce, in ka ga wani abu wanda za cutar da ƙasa, in kai bayani, ka kama ma ƙasa, ka yi aikinka na ƙasa, kuma ka yi abin da ya dace. Kenan duk kiran da muke ma al'umma mine ne? Kar mu mance muna da babban makiya. Wannan makiya su ne suka zo suka ɗarma kakanninmu, suka sa cikin jirgin ruwa, suka yi suka saida. Kenan yau su ne suka dawo suke neman ya ne za a yi mu masu kulle mu. Wanga gama ba cikin jirgin ruwa za su samu ba, a'a, dubara yadda za su yi su ɗaure mu don kan mu ci amfanin arzikin da ke gare mu. Shi ne suke yi. Yau in ka ɗauka uranium ɗin da ke gare mu, yau in ka ɗauka système na franc CFA, kuɗin da muke kashewa. Yau in ba ku ɗan ƙaramin misali, uranium ɗin da ake tonowa daga cikin Niger, duk da tsoho Tandja ne ya maida shi a kashi 50 a ɗauka a ba mu, kai da kashi 30 ne ake ba mu dai aka tono. Kun babu wani injiniya da ke zuwa ya ce a'a, wanga uranium ɗin tsaya mu gani nawa ne aka tono, nawa ne quantité shi da sauransu. Ba a taɓa yi ba. Su ne ke tonowa su ce ton kaza muka tono, kuma ga kasan, kuma kasan ba a iya ba ku je ku saida. Sai a ce kasan ma sai za a yi, kuma in za a sai, sai a muku imposant prix da ake so. In aka muku imposant prix da ake so, kuma a haka nan za a muku appliquer système wanda ake ce mana franc CFA. Me ne système franc CFA? Duk abin da ya zama cewa an siya a wajen 'yan Niger ko kuma Niger ta ciwo bashi, dole sai an raba biyu, an ajiye kashi 50 a trésor na France, in ya so a baku kashi 50. Cikin kashi 50 sai an muku taxe da 10%. Ya ne za a yi ƙasa ta ci gaba da cikin irin wanga yanayi? Kina in ka diba ko mai tebur ya sayar da sigari, sai an kasa biyu, an ajiye wannan rabi a banque na France. Cikin halin da muke kenan. Kenan wannan gwagwarmaya ita ce muke neman ya ne za a yi wannan abin da Allah ya mana arziki da shi ya zama cewa ya dawo ga hannunmu, kuma al'ummarmu tana amfani da shi. Su ma kuma can a ɓangaren su gwagwarmaya suke su ga ya ne za su yi su watsa wannan al'amarin namu, su watsa shirin namu don su koma cin gani ba su yanda suke so. Kenan abin da ya kamata a ce yau ɗan Nijar ya gane, kar ka zo bisa abin da bai taka kara ya karya ba, ka ce bisa shi za ka maƙalƙalewa don ka zo ka rusa irin wagga tahiya wadda tun da Nijar take ba taɓa hawan irin wagga turba ba.
Inda za a ce ma Bature a'a, kuma mu samu muka samu haɗaka wadda ake ce ma AES. Haɗaka ƙasa uku su haɗu su ce e komi nasu guda ne. Harkar diplomasiya in sun ta cikin duniya harshen su guda, harkar tsaro sun haɗa sojojin su guda. Wannan abin shine ke ma Turawa baki cikin zuciya, shine yake musu ciwo. Yau ga Afirkawa ƙasa uku ta haɗu ta ce tare muke, komi tare muke yi. Sun saba yadda suka je a ƙasar Alman suka rarraba Afirka lissafin su da komi da komi, ganin su duniya ba mu taɓa haɗa kanmu, kullum za mu rarrabe. Kenan yanzu suna ga wanga abun farko ne, matattashiya ce ta alheri, matattashiya ce ta haɗin kai, wadda a travers AES Afirka kanta tana iya haɗa kanta gaba ɗaya, ya zama cewa mun samu dama muna hudda da ƙasashe na duniya yadda ya kamata, ba tare da an ce mana ba a nan za ku yi ko kuma bai kamata ku yi nan ba, ko ka kuma wancan magana ko ka hudda da wannan. Kenan cikin irin halin da muke yanzu, cikin irin wannan gwagwarmaya su ma da suke, shi yasa ku gani abin da ya shahi jihohi wanda suke tashi hankali yau, ana masana na cewa duk inda kaga ana wannan tashi hankalin, arziki ne ke akwai kwanci ƙarƙashin ƙasai. Nema ne suke ya ne za su hargitsa al'ummai, su sa al'ummar ta bar wurin don ya zam cewa su sun zo sun tona arzikin. Kenan abin da ya kamata ya koma hankalin mai koma shine duk 'yan ƙasa mu haɗa kanmu. Ni kamar yadda na ce, ba a cewa duk abin da ake yi daidai ne. Abin da aka ba daidai ba ne ba a ce wuri kaza ba daidai ba ne ba, kuma a gyara. Kenan sai a gyara. Amma kai zamcewa yanzu duk wanga hanyar da muka biyo, ƙoƙarin da aka yi, saboda wani abin da na kuskure kaɗan a ce an mance duka da gwagwarmayar da aka baya. Muka haɗa kanmu gaba ɗaya muka kora tura, muka haɗa kanmu muka yi kaza, muka haɗa kanmu muka yi kaza, muka haɗa kanmu muka yi kaza, har muka kawo wanga matsayi. Kenan ya kamata yau a ce mun ƙara haɗa kai, mun ƙara kama juna, mun ƙara haɗa kanmu, ba ma tsakanin 'yan Nijar kansu ba, gaba ɗaya tsakanin ƙasashe na AES. Tsaro shine abin da ke da muhimmanci. Ya kamata mu ba tsaro muhimmanci, ya zama cewa al'umma gaba ɗaya tsakaninmu da jami'an tsaronmu, ya zama cewa an samu haɗin.